إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Litinin ne, daren 15 ga watan Safar, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na da shekara 1443 daidai, wanda ya daidai da 11 ga watan tara shekara ta 2022. Wannan kuma insha Allah ta'ala shine kaset na 23 daidai cikin jerin giyar karatuka na muƙaddima da muke gabatar da kitabun shari'a ta Imam al-Ajurri rahimahullahu ta'ala. Kuma taken karatun shine tauhidi, addinin annabawa. Ana jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Idan ba manta ba, muna bayani ne game da a tarihi na shi al-Imam al-Ajurri. A jiya mun ji sunansa da nasabarsa da dangantakarsa da alkunyarsa da kuma waɗanda suke tarayya da shi a cikin wannan dangantaka ta Ajurri ɗin. Yau za mu tashi inda malam ce almabathu thani, babi na biyu, sai ce mauliduhu, wato haihuwar shi al-Imam al-Ajurri ɗin. Malam ce lam tadhkur al-masadiru allati bayna aydina an wiladatihi shay'an. Wato masadir, wato littafan da suka rubuta tarihi da tarjama na malamai waɗanda suke a gaba gare mu, ba su ambaci komai ba game da lokacin haihuwar shi Imam Ajuri. Ma'ana irin a ce ranar kaza ga watan kaza shekara kaza, to ba a samu wannan ba. Lakinnaha, sai dai littafan, ajma'at ala sanati wafati, duka sun ittifaqi akan shekarar rasuwarsa. Wa hadha amrun tabi'iyyun li'anna al'alima yuladu magamuran wa yamutu mashhura. Malai ce wannan ba matsala ba ne, domin ana samun malamin da za a haife shi cikin rububi, shine magamur, an haife cikin rububi, wato musamman ma 'ya'yan da ba 'ya'yan asalin malamai ba ne ko masu mulki, ko za ga wani ba a san ma ranakun haihuwar shi ba. In ka je kana neman ranar haihuwa, sai dai an ga maka kwatance, to lokacin da sarauniya ta zo Kaduna da kwana 2 ko kafin zo da kwana 2 aka haife ka, duk da kwatance za ka gano. To ya ce akan samu ta haife cikin rububi, wa ya mutu mashhuran, ya mutu a shahararre lokacin ya riga ya shahara. Wa ba'd hadhihi al-masadir dhakara umruhu hina wafati. Wasu daga cikin wannan masdarori na tarihi sun ambaci wato shekarun da yake da shi lokacin rasuwarsa. Wa min dhalika yumkinuna ma'rifatu sanati allati wulida fiha. To daga nan ne za mu iya sanin shekarar da aka haife shi a cikinta. Lakinnaha ikhtalafat fi tahdid umrihi ala alqawlaini. Sai dai littafan sun yi saɓani a wajen keke da keken rayuwarsa a magana guda biyu. Al-awwal, magana ta farko, ma zakarahu adh-Dhahabi fi Siyar A'lam an-Nubala, abin da al-Imam adh-Dhahabi ambata cikin littafin sa mashahuri mai suna Siyar A'lam an-Nubala, haythu qala, inda yake cewa mata bi Makkata alla fil muharrami sanata 60 wa 300. Wato ya mutu a garin Makka ne shi Imam al-Ajurri shekara ta 360 daidai, sanata ko 60 wa 300, shekara 360 daidai. Wa kana min abna'i 80, a lokacin kuma ya kai irin shekara 80 ɗin nan. An bance wani abun ko?
To in an ce shekara 360, ya kai shekara 80, kaga sai kai minus kenan a cikin 360, 80 minus mene ko kuma ko 360. To daga nan za a gano shekarun, kamar abin da maliki nufi kenan. In ba su faɗa mana garin da aka haife shi ba, to karanci za mu iya gano shekarar da aka haife ta hanyar bayanin da suka yi na ga shekarun shi a duniya. Jama'a, fahimci wannan abin. Sai malam ce wa ala hadha fa yakunu mauliduhu sanata 80 wa mi'atain. Akan haka sai zama an haife shekara 280 kenan. Wa ila hadha alqawl dhahaba sahibul mu'jam al muallifina. Wannan maganar ita ce wannan malam mai mu'jam al muallifi ne tafi akan ta cewa shekara 280 aka haife sa. Asadi suka ce ma dhahaba ilayhi sahibul aqd al thamin haythu qala, shine abin da mabocin aqd al thamin, sunan littafi ne wanda yake cewa qala Ibn Rushayd fi rihlatihi, Ibn Rushayd yake fara cin wato tafiye tafiyen shi da neman ilimi, wa qara'tu bi khatti shaykhina al-khatib Salih Abi Abdullah bin Salih ma nasuhu, wato na karanta da rubutun malamu al-khatib Salih dan Abi Abdullahi ga nassin nan, ya ce sa'alna Abul Fadl Muhammad bin Ahmad al-Bazzaz, mun tambayi Abul Fadl Muhammad Ahmad al-Bazzaz mata tufi al-Ajurri, yaushe aka Allah an shirin Ajurri? Wa qala, ce tuwfi rahimahullahu ta'ala yawm al-juma'a, ce an shirin sa ne ranar Juma'a, awwala yawmin min al-Muharram, ranar farko na al-Muharram, sanata 60 wa 300 bi Makka, shekara 360 daidai a Makka. Wa dubina fiha, sannan kuma an binne shi a garin Makka din. Wa kana balaga min al-umri 96 sana aw nahwiha, a lokacin ya kai shekara 96 ko kuma wani abu makamancin haka. Ina fata mun fahimci wannan abin. Malam cewa hadal akhiri huwa alladhi raja Dr. Muhammad Naqrashi Asid Ali muhaqqiq kitab akhlaq al-ulama. Yace wannan magana ita ce babban malamin nan Dr. Muhammad An-Naqrashi ya tabbatar a cikin, wato wanda shine littafi ɗaya daga cikin littafin Imam al-Ajurri. Shi wannan malami ya zo na masa tahqiqi, shine littafin Akhlaqul Ulama. In ba ku manta ba, a baya a cikin littafai da makaranta mun ce Imam al-Ajurri da littafi mai suna Akhlaqul Ulama da kuma Akhlaqu Hamalatil Qur'an. Ina fatan fahimta. Malaci to gashi nan sai ci gaba da kwararo bayanai dalilan wannan magana cewa lalle ilallan Imam al-Ajurri yara a wannan lokacin ne. Dogon zance ne, ba sai mun bi wannan magana ba. Abin da ke so mu dunkule a nan wajen shine Imam al-Ajurri dai, in kun lura, an haife shi a wato a shekarar da ba a san keke da kekenta ba, amma in ya tabbata ya kai shekara 96, to in aka kwashe shekarun da ya za a gano ga iyakan shekarun shi a duniya. In kuma suka ce shekara 80 ne dai ko kuma 80 da wani abu, don akan samu jabar ko kuma me yake ce da shi shine kaman 80 da wasu a ce shekarar shi 80, me ya kai shekara 85 ko da huɗu ko da uku haka. Ina fatan fahimta. To Allah ya sa mu dace. Kuma wannan shine sha'anin wasu, haka Allah ke tasar su. Wani ba a san shi ba san da aka haife shi, ba san zai wani abu ba, amma kafin nan sai zama wani abu a cikin wani abu, sai a lokacin fa za a ga laliban yaya shekarun shi. To amma galiban ƴaƴan waɗanda suke faɗa a ji a gari ga ana kiyaye wani abu, ƴaƴan sarakuna, ƴaƴan malamai ko malama ma manya, yawwa, ƴaƴan suwa kuma alhazan birni, so ne za ga ana kiyaye shekarun da aka haife su. Allah samu dace. To malam sai ke cewa, to in ba ku manta ba, mun faɗi, sai malam ke cewa al-mabad thalith nash'atuhu wa mawdinuhu, ina Imam al-Ajurri ya tashi, ina ne kuma inda ya zauna ya rayu. Kun fahimta? Yace nash'al al-Ajurri fi Baghdad, Imam al-Ajurri ya tashi ne a ƙasar Bagadaza, fi mahallatin allati nusiba ilaiha darbul ajur, a wata anguwa wanda ake danganta mata wato buga bulo, kama ta kaddama, kamar da ya gabata. Fa huwa bagadadiyun nash'a, don haka wato ɗan garin Bagadaza ne wajen tasowarsa. Wa talaqa fiha ta'limahu al-awwal ko kuma al-awwal, sannan ya koyi a nan ya fara samun talaqqi na ilmominsa na farko-farko. Wa tadhkur masadiru annahu makatha biha wa haddatha, libantari suna cewa Ya zauna a garin Bagadaza kuma har ya karantar, hatta taqala ila Makka, har daga baya tashi daga Bagadaza ya koma garin Makka sanata 30 wa 300, shekara ta 330. An fahimta ko? Saura shekara ne rasu kenan, shekara 30. Wajara biha wajawara biha hatta mata, ya zauna ya tabbatar Allah a garin Makka har ya rasu. Yaqulu al-Khatib al-Baghdadi, babban malamin tarihi, malamin hadisi ba Khatib al-Baghdadi ke cewa haddatha bi Baghdada qabla sanatin 30 wa 300. Imam al-Ajurri ya karanta a garin Bagadaza shekara ta 330. Su mantaqala ila Makka, sai tashi ya koma garin Makka, fasakanaha, sai zauna a nan hatta tufi biha, har Allah ya ɗauki ransa a wannan gari ɗin. Jama'an fahimci wannan abun. Malam ce hadha ma wajadnahu fil masadir an-nash'ati, wannan shine abin da muka samu daga littafai game da taso rayuwar Imam al-Ajurri. Walam tadhkur ghayra zalika, amma ba su ambaci wani abu sabanin haka ba. Walaysa fi ma baina aidina min masadir ma yadullu ala anna lahu rihilatin. Kuma mu a hannunmu yanzu wajen littafan da muke na tarihi ba mu da abin da ke nuna cewa shi Imam al-Ajurri da rihilat, wato tafiye-tafiye neman ilimi. An fahimta, rihila shine malamai wani sana'a ce da suka maida ita, kuma yanzu akan ɗan yi haka ɗin ga wanda ke da kuɗi. In bayan ka gama koyon karatu a garinku kuma sai ka fara bin malaman da ke wasu garuruka kana ɗebo karatu a wajen su, ne suke ce rihilat. Ina fatan fahimta. To littafan tarihi ba su ambata mu cewa Khatibul Baghdadi, tunda a zamanin shi ana cin kasuwar rihila. Ina fatan fahimta. Shin shi ma sai ce to littafan tarihi dai ba su yi mana bayanin irin rihilat na shi al-Imamu al-Ajurri ba. In ya tashi daga wannan gari je wannan gari, daga wannan je wajen wannan gari haka. Kun fahimci wannan abun ko? Wanda ma da ana yi haka a nan Najeriya. Mutum ya karatu a nan Zaria sai ya goma ɗan dotan tsahe, ya wuce Sokoto, ya je har Degel can Nijar, ya ɓulla gashi nan haka mutum ya ta koyo karatu haka. Wannan abu ne mai kyau insha Allah ta'ala, in dai an samu abu mai kyau. Kamar dai yanzu Allah da shi kyauta, rihila sai dai a hankali, galiban yara an sun fita kuma lokacin sai su je su dawo da wasu tunani. Ko ba haka ake samu ba yanzu? Galiban fitintun da muke da su a cikin addini ai sakamakon wani 'yan tafiye-tafiyen ne. Za ka sa mutum sai kama hanya tafi sai je ɗebo wani tunani, wai shi ya ƙosa ya zo da sabon abu garinsu. Shi bai san ko da ƙawa'idi ya ƙware ba a Najeriya ana buƙatar shi. Amma sai zo tunda akwai malam wane malam wane sun yi nisa a kaza da kaza an cin kaza, shi to so ke zo da wani sabon abu da zai saba shi ma a gane ya dawo daga waje. Ko ba haka ba ne ba? Wanda hakan ya haifar mana da matsaloli da yawa ga sanan. Ta tana taka sana'a Boko Haram ta faɗo mana. Ga ta nan ta wujuji da kowa a Najeriya. Ta karya kadarin Alƙur'ani, karatun Alƙur'ani a ina? A manyan biranen da aka fi ko'ina karatun Ƙur'ani a ƙasar Afirka. In baka ce a duniya ba ma. Allah, in baka ce a duniya ba shine yankin Maiduguri, Adamawa, Taraba, a Taraba ko an Yobe. Wayannan gari ba inda ake karatun Ƙur'ani a haddace shi garanti gangariya. Afirka dai kam dama babu. To amma kuma in ka je ko ƙasan abin nan, na taɓa jin wani analysis da Malam Jafar Allah cikin darma yake cewa mahaddatan kawai da ke garin Maiduguri in aka tara su sun fi mahaddakin da ke ƙasashen Larabawa duka. To amma kaga sakamakon wannan sai da aka zo tsangayoyin da sun mutu. Tsangaya mai mutum 1000 sai ka je samu ba su wuce mutum 100 ba. Mai 300 ba kowa. A hakan ma suna cikin tsoro. Wannan masifa ce kawai aka faru, ya faru abu abin nan. To kuma muna nan wani ko suka je Yemen suka haɗu sun madakali su ma suka ɗebo wani wata aƙida ta wulaƙantar da aikin 'yan baya. Aka ɗauko mana aƙidar madakhilanci, al-madakhila, masu bin ra'ayin gani kashenin ra'ayin Rabi'u ibn Abdulhadi al-Madakhali. Ba wanda suke so su ga bayan su ga cewa ya tozarta an fanci mutum banza ne, sai malaman suka gama gwagwarmayar kafa sunna a Najeriya. Su kuma aikin da wahalar da shedan kirkirar musu kenan su kuma. Yanzu ka ce sai ka ga bayan Malam Jafar, sai ka ga bayan Malam Albani, sai ka ga bayan Malam wane ne irin su Malam Sheikh Idris Abdulaziz, Eh, wai sai an yi da waɗannan ba mutanen kirki ba, ba Ahlus sunna ba ne. Ai ko mutum ya ɗebo kanshi bala'i, har zai mutu bai yi komai ba. Haka dai ko ba haka ba? Domin su wannan mutane sun gama gamsuwa da su, sun yarda da addini, sun yi abin nan. Kai kuma yanzu kawai ko a unguwa kuma ba a ma yarda da kai ba tukuna. Ko wani ma kana layin ko bai san da kai ba. Amma wannan duk inda kai magana da mai ƙauna da maki duka ba wanda bai san su ba, kuma a matsayin farfagen addini akan abin da kake so ka ture shi, ka ture su akai. To duk irin wani abubuwan ne yake faruwa. Shi sa Allah ji kan Malam Albani da rahama, yana faɗo wata magana cewa a yanzu mu a Najeriya in dai karatu ne to sai dai wani kirmi bai kai mutum waje, amma in dai karatu na bauta Allah ilimi to muna da su a Najeriya malamai. Yace in dai maganar jami'atul islamiyya ne to akwai kharije daga jami'atul islamiyya suna nan zankama a Najeriya, Dr. Wane, Dr. Wane, Farfesa wane, wane ne, baicin malamai da ke su zankama masu karatun fiqhu da zaure da suka yi zurfi a ciki. In dai ya zama fitar wajen za ta je ta kawo matsala ta haifa ta riƙe ta ƙasar, to me amfanin wannan abun? Ina fata an fahimci wannan abun. Allah sa mu dace. Dan haka rihila abu ne mai kyau, ina fata an fahimta. Amma in an je sai a ɗebo abin da ke mai amfani. Su magabata in sun rihila sun je neman ilimi, to suna zuwa ne sai ilimin ya ƙara masu tawadu'u, ya ƙara masu tsoron Allah, ya ƙara masu ƙwazo wajen karantar da ilimi ɗin. Ina fata ma to kaga mu yanzu mutum ya je ɗanyo sai ga da yawa wasu kuma girman kai ya shiga cikin su. Mutum sai ya ɗauki wata rayuwa, shi dole sai rayuwa saboda shi ya fita waje, kuma dole ya nuna mutane fa shi a waje ya fita. Sai ya yi mota, sai ya ringa zuwa umara, sai ya ringa aikin hajji, duk to dole sai da cike shi kuma bai da kuɗi, baban shi kuma ba mai kuɗi ba. Ina fatan fahimta. Da ma baban shi mai kuɗi sai ya bashi wannan hidimomin, in mai kuɗi sai to bai da wa'annan abubuwan kuma sai ce sai yayi. Kaga za a shiga matsala kenan kawai. Allah shi kyauta. To abin da malam ke cewa ne masadir na tarihi ba su baya mana abin da yake nuna cewa Imamul Ajuri da rihilat, tafiye-tafiyen neman ilimi ba. Ina fatan fahimta. Ka adati mu'asirihi min al-muhaddithina, kamar yadda al'adar 'yan zamanin shi suke wajen ma cikin malaman hadisi. Kama annaha lam tadhkur annahu kharaja min Bagdada, kamar yadda haka abin yake, littafan tarihi ba su ga mana cewa Imamul Ajuri ya taɓa barin Bagadaza ba qabla hadhihi sana, kafin shekara ta 330 daidai. An fahimci wani abun ko? Sai cewa lakinnana najidu yasrahu fi kitabi shari'a alladhi bayna aidina, sai dai mu muna samu yana fitowa ƙarya na faɗa cikin littafin shari'a wanda ke gaba gare mu, bi annahu qad sami'a min shaykhi Abi Ja'far Ahmad bin Khalid al-Barda'i fi al-Masjid al-Harami sanata gashi nan 99 wa 200, cewa ya ji karatu a wajen wannan malami mai suna Abu Ja'far Ahmad dan Khalid al-Barda'i a masallacin Makka a shekara ta 299, kafin waccan shekarar da ya kuma Maka kenan da shekara 31 kenan. Ya taɓa zuwa Maka kafin lokacin kenan, har kuma ya koyi karatu a wajen wannan malami. Sai ce kama yadhkuru annahu sai min shakhi Abi Sa'id al-Mufaddal ibn Ahmad al-Janadi bil Masjid al-Harami wa hakaza qad tufiya. Gashi nan haka dai kawo irin malaman da ake cewa to yana nuna cewa kamar Imamul Ajuri kafin dai wannan tashi kacokan dai daga Bagadaza ya dan tafa tafiya zuwa ƙasar Makka wala gair. Ina fata mun fahimci wannan abun. Allah samu dace. To wannan shine abin da malai kawo mana nash'atu. Dan haka in kun lura a nan wajen Imamul Ajuri wato bai yawace wace na malamai irin suka saba ba. Sai dai malamai sun ce me dalilin da yasa Imamul Ajuri bai wa'annan tafiye-tafiyen ba a wannan zamani nashi da ya gabata, lokacin da kasuwa tafiye ke cin kasuwa? Wasu sun ƙoƙarin cewa dalili shine ita ƙasar Bagadaza da ke zaune a lokacin, wato ita ce cibiyar ilimi a duniya a lokacin. Duk wani malami da ke Hijaz ko ke Maghrib ko ina ne ma ko ma wara annahari, kowanne Allah Allah yake in ya gama da ya zo Bagadaza. Da haka a lokacin malamai zankama suke a wajen. Ita ce ake so a zo, ba ita ce za a fita a je wani waje a wajen ba. Mai yiwuwa wannan cikan malami a ƙasan ya taimaka wajen bai ga kwaɗan ya fita wasu wurare karatu ba.
Jama'a, na fatan fahimci wannan abin. Wannan shine wataƙila ne sa Imam al-Ajurri bai fita ba. Sai malam ke cewa fatuhu, malam lokacin rasuwa Ajuri, ajma'atul masadir lati tarajjama lil Ajuri anna tufiya sanata 60 wa 300. Yace malaman tarihi kaf sun haɗu cewa Imam al-Ajurri ya rasu shekara ta 360 daidai. Wa kana ba'd al-masad aktharu tahdidan, fa dhakara anna wafatahu fi awwal Muharram min tilka sana, wa haddadaha ba'dhum bi yawm al-jum'a awwal yawm min al-muharram, wa kana wafatu bi Makkah wa dufina biha rahimahullahu ta'ala. Wa bina'an ala hadha fa yakunu muradu bin Jawzi fi qawli falamma kana sanata 30 sami'a hatifan yaqulu ya Ababakar qad waffayna bil wa'di famata fi tilka sana. Ina fatan fahimci wannan abun. Malam yake cewa wannan shine ijma'in kusan malaman tarihi cewa ya mun shekara 100 nawa, 300 da nawa, da 60. Barakallahu fik. An fahimci abun ko? Wasu kuma sun ƙoƙarin haddade cewa ya mutu al-muharram ne. To kuma suka ƙara cewa haddadin kuma ya mutu ma ranar juma'a ne, ranar farko ta juma'a kuma ranar farko ta watan al-muharram kenan. An fahimta ko? To shine malam cewa bina'an ala hadha fa yakunu murad bin Jawzi fi min qawlihi. Akan haka sai zama maganar da Ibn Jawzi ke faɗa cewa falamma kana fi salasina, lokacin da shekara ta 30 ta yi, ma'anan bayan 300 kenan, sami'a hatifan ya ƙulu, wai sai shi Imam al-Ajurri sai ji wata magana, wata murya tana cewa da shi, ya Ababakar, ya Abubakar. Ka kuma ta mun ce alkun shi ne mene? Abubakar. Tana cewa ya Ababakar, qad wafaina bil wa'di, mun cika alƙawarin mu. Fa mata fi tilka sana, sai yarsa a wannan shekara din, ai sanata 30 min wusulihi Makka. To kakkaru yana nufin kenan shekarar shi ta 30 da isuwa Makka kenan. Kun gane? Kun gane abin? In ka ce a sanata salasina ba da mi'a, kun fahimta? To kaga a lokacin yana ina kenan? Yana Bakadaza. Kun fahimta? To kuma ba a shekarar da ya rasu ba kenan. Sai to Ibn Jauzi yana faɗin cewa Imam al-Ajurri ya ji wannan hatif ɗin ne a ina? Shekara ta 30 a ina kenan? Da zaman shi a garin Makka. In kaɗa da shekara 330 da ya a Bagadaza, sai kaɗa sai zama kenan nawa? 360 daidai kenan. To kuma a wannan shekarar ne rasu, ma'ana cewa lokacin ka yi kenan. Ikon Allah. A duniya akwai bayan Allah. In kana kan tahiliya na Ibn Laban nan, me sunan shi ma? Abu Nu'aym, zaka sha mamaki littafan Ibn Abid Duniya. Ko zaka ji ana iya maganganu da su wannan abu, wallahi alam bi satil isnad. Wani sai a ga mai lokacin ka yi. Ina fatan fata. Wani kuma zai ga shi fa lokaci kaza ne kawai. Zaka wani har da wanda yake siyan likafanin shi, wani ma har ya haƙa kabari. Tab ijan ka wani mutane da ƙarfin hali suke fa. Ƙarfin hali ne ko imani ne? Kai kullun ƙara buri kake nan da shekara, musamman aka ce kana fai. Eh, kana jira ta fashi. Gaskiya Allah ji kanku bayan Allah. Eh, kaga mutum na fai yanzu, nawa ne fai ɗinka malam? Bici, tambayo min shi. Ya kai 6,000 halan ko? Kaga zaka sai Tudun Wada kenan gaba ɗaya. Kai, Allah ji kanku matasa. Ah, ko da ke an ce har manya ma duk sun shiga suna ta yi ko? Suna ta mining. Malam Abdullahi. A to ba Allah ya ce hada ustazai. To su ma za su ba ku ne ku kuɗi ku bar su. A to wani ji wani yaro ya ce wai shi fa a fasan sos ɗin shi ba kada fa EFCC ta kama shi. Don ta fashe yanzu kuɗin shi zai kai biliyan 123. Kai, tura za su haukata ku. Ina ba ta hanbanci wannan abu. To kaga wanda ke da fayil na biliyan aka ba zai tunanin mutuwa ba. Balantana ce sai likafani in ya zo daga kallon shi, to wannan fa shine nan za a sa ni. Balantana ce zai je kabari. Allah shi kyauta. Wallahu almusta'an. Yana daɗin dai, yana ɗan karatu da littafin Hilya, sai dai isnadan ne dai matsala kawai. Allah shi kyauta. To kun ga a lokacin sai yake cewa to a wannan shekara ne mutu, Li'anna wasala gashi nan kama zakar bin Jauzi nafsu wa mimma yazidu dhalika tawdih al-hikaya allati dhakaraha ba'd man tarjama lahu wa saqa ibn Jauzi bin Sani ila Abi Salim Mahmud ibn Amr al-Ukbari anna ahad talamidati qala lamma wasala Abu Bakar al-Ajuri ila Makkah istahsana wastawdanaha fatahassana kaza fi nafsi an qala Allahumma ahini fi hadhihi al-balda. Cewa shi al-Imam al-Ajuri lokacin da ya isa garin Makka, kamar ɗalibinsa Ibn al-Ukbari yake faɗa cewa da ya je Makka sai ya ga zaman shi a Makkan yayi daɗi, sai ya zauna bai kuma ƙasarsa ta Bagadaza ba. To har ta kai ga ya kai ga yana addu'a Allahumma ahini fi hadhihi al-balda, ya Allah ka rayu da ni a wannan gari walau sana, ko da shekara ɗaya ne. Fasami hatifan ya ƙulu, sai wani mai magana ke cewa da shi, ya Ababakar, ya ka Abubakar, lima sana, dan me kake cewa shekara ɗaya? Bal 30 sana, zaka shekara 30. Falamma kana fi sanata 30 ya'ani min qudumihi, ya lokacin da ya kai shekara 30 a garin, sami'a hatifa ya ƙulu, sai ji magana ce mashi, ya Ababakar, to ya ka Abubakar, fa qad wafaina bil wa'd, mun gama cika maka alƙawarin shekara 30. Fa mata fi tilka sana, sai ya mutu a wannan shekara din. Fa yakunu kalamu wafiqan li kalamin jumhur, wallahu a'lam. Dan an fahimci wannan abun ko? Allah sa mu dace. Sai dai cikin littattafan tarihi ba su ba da bayanin irin jana'iz, galiban a tarihi akan faɗi irin jana'iz da aka samu da rasa da irin cinkoso da aka samu da wannan, sai dai ba cikin tarihin da muke kada mu samu wa'annan abubuwa game da shi ba. Allah sa mu dace. Sai dai sana ulama da zo kaɗan kaɗan a ciki. To daga nan kuma sai abin da ake ce a ɗalabu ilmi, neman ilimi da shi al-Imam Ajuri yayi. Sai malai ce na sha al-Ajuri kama taqaddama fi Bagdada, Ajuri ya rayu kamar da gabata ya rayu a Baghdad. Wa bada'a dirasatahu ala aidi mashayikhiha, ya fara koyan karatu a hannun manyan malaman ƙasar nasa. Kun gane? Anan ya fara koyan karatu a hannun malamai. Walam tas'afna al-masadir bi shay'in an bidayati hayatihi wa talabihi al-ilma. Littafan tarihi ba su wadatar da mu da gamsar da mu da bayani a game da farkon rayuwarsa da kuma farkon neman iliminsa ba, kama taqaddama, kamar yadda gabata. Wa irin ma zakarat annahu haddatha bi Baghdad qabla sanat 30 wa 300. Kawai abin da suke faɗa shine cewa ya fara karantawa a garin Baghdad shekara ta 330. Sun mantaqala ila Makka al-Mukarrama, sannan kuma garin Makka al-Mukarrama, wa baqiya fiha mujawiran, ya ci gaba da rayuwa yana bauta Allah a garin, hatta mata fiha rahimahullahu ta'ala, har ya rasu a nan, Allah jikin shi da rahama. Sai ce kama annal masadira allati baina aidina lam tushir ila annahu rahala aw rahila fi talabil hadisi, kaman da masadir basi da suke gaban mu basi mana ishara kan cewa ya tafiya takanas ta kan wajen neman ilimi ba, ala adatul muhaddithina fi tilkal usur, kaman da shine al'adan malaman hadisi a wannan zamana, siwa sama'ihi li ba'd nusus al-qalila min mashakil haram, sai dai ɗan kaɗan da aka samu ya ji wasu nassoshi daga malaman haram Makka kenan, qablan tiqali ila, kafin ƙarshe ya koma ya tare a garin Makka, kama taqaddama, kamar da gabata. Wala Allah kana hajan aw mu'tamira, mai wa lokacin da ya ji wannan hadisin a wajen nan malamai na Makka din, ya je aikin haji ne kuwa je umara. Walakin qad yashfa'u lahu fi adam rihlati al hadisi, amma abin da ya cece shi a wannan abin na rashin tafiye-tafiye zuwa ga neman hadisi, da zalikal jawul ilmi alha'il fi Baghdad, yanayin ilimi da ke cikakke a garin Baghdad ya taimaka ba sai ya je ko ina ba. Haythu kanat Baghdadu wajhatul ulama wa muhadd anzarihim, kamar yadda ta yadda Baghdad ta zama ita ce fuskan malamai, nan ne kuma mahangar ɗaliban ilimi. Yafiduna ilaiha min kulli janibin, malamai ɗalibai suna zuga zuwa garin Baghdad ko ina a duniya. Wasbaha an-nas yarhaluna ilaiha la minha, sai mutane su ga gari suna zuwa garin Baghdad neman ilimi, ba fita suke garin ba. Li'anna kama yaqulu al-Hafiz Ibn Kathir, kamar da Hafiz Ibn Kathir ke cewa, kana ulama Baghdad idzaka humud duniya, malaman Baghdad a lokacin su ne duniya gaba ɗaya. Ina fatan fahimta, don kowanne yana jira sai ya ji zancen waɗannan malamai ɗin. Kun san a lokacin sarakuna duk suna ta taɓurza da malamai a lokacin, amma Allah ya kaddara malamai suna ƙarfin faɗa aji. Kuma har yanzu haka abin yake. In dai musulmi ne, kai ba musulmi, duk wani mai addini yana respect ɗin malam mai karanta da shi wannan addini ɗin. Haka ne ko ba haka ba?
Yanzu Kiristoci suna ganin kima fastocinsu ko ba sa gani? Duk da fa cuwa-cuwa da ke coci fa. Kun san dai a masallaci ba cuwa-cuwa ko? In ma akwai ta ƴar kaɗan ce, amma coci akwai cuwa-cuwa sosai. Ko ba haka ba ne ba? Yauwa, har da luwaɗi da neman mata da matan aure da taɓa masu nono da ɗuwaiwai, duk ana yi da sunan miracles. Amma hawaye coci ba, fastocin nan in suka yi magana, Kiristoci na jin magana, kuma haka abin yake. Da za a ce za ka waye gari a ƙasar India inda ake da Buda Buda ɗin nan, ko ba haka ba, su ga suna jin maganar malamansu. Haka musulmi ko su ka fi cancanta jin maganar malamansu. Jama'a, fahimci wannan abun. To haka a wancan zamuna ɗin malamai suna kai, wasu malamai suka ce suna neman ilimi ne don su ma samu matsayi kawai a lokacin, sai dai Allah ya gida ma kuma ya ƙi ilimin ya zama na banza ɗin. Wasu da sun faɗa, sun fito sun faɗi wannan magana cewa mun nemi ilimi don mu samu kuɗi da mu samu shahara da kusanta da gwamnati. Sai ce to amma haka Allah ya ƙi yadda, sai da ilimin ya zama ya ja mu zuwa ga Allah ɗin. Ina fatan fahimci wannan abin. In dai in an karanta dole zai kai ga mutum ga takawa insha Allah ta'ala. Ina fatan fahimci wannan abin. To sai zama suna jin magana, sai ana ja za ga malam wane sarki sai ya zo, zai zo har gidansa, kamar ka ce shugaban ƙasa yanzu, wane kuma da shi za a ci a teburin shugaban ƙasa da sauransu. Haka sai zama suna da su ne malami, su ne duniya, suke ba da fata, suke kaza. Allah samu dace. Da haka ni ina ganin masu mulki masu wayau, masu mulki masu wayau bai kamata sun ga faɗa da malamai ba. Masu mulki masu wayau bai kamata suna faɗa da malamai ba. Kuma wannan ina gabatar da nasiha ta ga duk wani mai mulki ne. Saboda shi mai mulki yana da wata matsala, to kai ɗan uwa ka fitar daga wannan matsalar. Shi wai yana so ya shi ke da total authority, kuma ba shine rabbul alamina ba. Rabbul alamin shine da ke total authority akan kowa. Amma shi wai mai mulki so ke shi dai in ya ce kawai, to kowa ya ce sadaqal amirul azim. Ko ba haka ba ne ba? To matsalar kuma ba zai yi ba a wannan rayuwar, dole sai wani ya faɗa dan Allah na maka gajiyawarka. To amma idan mai mulki na ko haɗa kai ke da malamai, sai ci nasara a mulkinsa. Na faɗi wannan ban san sau na faɗa ba. Sardauna, Allah ji kanshi da rahama, sirrin cin nasararsa shine haɗuwar shi da malaman addini. Sirrin rayuwar cin nasarar Sardauna. Na sha ga muku wannan magana, za ku tuna ku? Eh? Na sha faɗa ba sau ɗaya ba sau biyu, saboda ya zama darasi ga masu mulki. Shine Sardauna, wataran Abubakar Gumi ke faɗa cewa ya je ya sami Sardauna, sai ga Sardauna ran shi a ɓace a dugunzume. Ya ce, "Yallaɓai, duk Sakwatawa ne, wannan ba Zamfare, wannan duk Zamfarawa ne ma dai kenan." Ce, "Yallaɓai, mina na?" Ce, "Wallahi duniya ta mun ɗaci." Yawwa. Ya ce, "Duniya ce ta rikice." Ce, "Me ya faru?" Ya ce, "Ciyar da kuɗi nake, sadaka, kyauta, kaza, amma kullun zagi na ake." Shi bai san abin da yawa mutane ba. Allah ji kan bawan Allah, Allah ji kan shi da rahama. Ai haka sunna take, Allah ji kan Sardauna. Ai dan adam ba ka gamsar da shi. Sai ba ka ne. Sai a fajin aya, wa laqad ja'akum Yusufu min qablu bi bayyinati fa ma ziltum fi shakkin mimma ja'akum bihi. Hatta idza halaka qultum lan yab'atha Allahu min ba'dihi rasula. Haka nan mutane suke. Abinda zai masa amfani su gama ya kashi, sai ran da ba shi sannan kuma su dawo suna cewa, "Kai, ina ma wane, kai, kaza da kaza." Kun ga wannan magana san ba ta muku daɗi ba. Kun ga Buharin da kuke zagi? Wallahi in za ka iya ka ɗinke bakinka daga zan zakin Buhari. Allah. Amma ba za ka iya ba, ci gaba. Na dai maka wa'azi. Allah ya kiyaye lokacin da za ku zo kuna cewa, "Wayyo, ashe mutumin nan mutumin kirki ne, ai kaza da kaza da kaza." Kuma an ƙaribi wataƙila za su gane haka ɗin. Ina fatan fahimci wannan abun. Allah ya kiyaye. Sardauna ga Gumi cewa to ga halin fa da yake ciki na damuwa. Gumi ce, "To ka kuwa da zan baka shawara ka ansa da ka fita wannan halin." Yace, "Mina na?" Yace, "Kaga kuɗin nan da kake ɗiba kana bara a siyasa, ka ba wani, kai wannan, kai wannan, to da za ka raba su gida 10, ka ɗau kashi ɗaya ka ci gaba da aikin kakanka, to da sai Allah ya raya ambatanka kuma ya bar ambatanka ko bayan baka." Abubakar Gumi ya ce sai Sardauna ya shiru bai ce komai ba, har suka yi sallama ya tafi. Haka ne ko malam?
Yana na cikin littafin Manufata. Yawa, sai ya shiru, sai da ya tafi. Kwana biyu kawai sai kira Malam Abubakar Gumi. "Mallam, kana ina?" Ce, "Ina waje." "To da Allah za mu yi haɗu." Ce, "To ga nan zuwa." Ya zo ya samu Sardauna. Sai Sardauna ce, "To ai yanzu wannan aikin da ka kawo shawara na gamsu da shi, za a yi. Ta ina za a fara?" Ce, "To aikin musulunci da yawa ma fa yanzu. Mu wannan daji akwai matsala, a duniyar musulunci akwai matsala, a Afirka akwai matsala, ta ina za a fara?" To daga nan ne suka fara shawarar yawon wa'azi. Shine sai ka je can can lungun abin nan, can lungun wajen ba Onitsha ba, ka Onitsha ɗin nan, wajen Asaba, ko kuma gadon masallacin Murtala, Auci, sai mutum ce maka Sardauna hannun ya zo ya musulunta da su, ya ci abinci, sai wani ɗauko maka riga ko atamfa ce Sardauna ya bashi. Hakan ka je nan Filato, ka je Adamawa, ka je Benue, ka je ina ne, haka suka ringa yawan wa'azin nan. Tunda mai mulki ne, da ya zo ya fara wa'azi shikenan, Malam Gumi ne mai wa'azi, shi dai gabatarwa ne. "Jama'a, mu musulmi na da dan mun zaka mu isa ku cikin musulunci, shi abbauta Allah." Kai malami masa bayani. In aka yi bayani ga mutane da yawa sun musulunta, haka yi ta musuluntar da mutane a wajen a wani lokaci din. Kuma a lokacin ne kawo shawarar cewa to ai malam ba nan ya kamata ba, ya kamata Afirka ko musulmi su zama abu guda ɗaya ne. Wallahi ku kanta littafin Manufata, da kuɗin Sardauna aka ɗaukan tashar jirgi, inda suka fara sauka shine ƙasar Nijar. Cewa kai shugaban Diori Hamani ne a lokacin, gashi gashi ga musulunci matsalar ke ci, ya za a yi kaza da kaza kaza, a taimaka a cigaba da yaɗa addinin musulunci. Suka je Zaire, haka suka yawace. Daga nan aka sabar da haɗaɗɗiyar ƙungiyar Afirka, ƙasashen Afirka na musulmi. Daga nan har ta kai ga Rabitatul Alamin Islami. Daga wannan shawara fa shine har yawaranta ga nan haka abun gashi nan. Har Murtala zo ya ɗora shi kuma ya samar da Jami'atul Islamiyya sakamakon shawarar shi ma. Kaga Jami'atul Islamiyya da Rabi'atul Islamiyya duk shawarar 'yan Najeriya ce fa. Muna fa da iyaye mutanen kirki jama'a fa. Wallahi magabatanmu na gari ne. A ringa yaɗa ambatansu fa. Wala an ga 'yan baya ce su wa wayannan mutanen, dan na samu wasu sokaye, wasu na so sun ga zagin Sardauna. Saboda ba san me Sardauna yi ba. Da Shehu Dan Fodio duk ana so sai an lalata mana image ɗinsu. Wanda suka sani kuma sun isa tashi su bayanin su waye wayannan mutanen. A ringa fito ana faɗin alkhairai wayannan mutanen. Alkhairi suka kulla a Najeriya, suka shuka a Najeriya. Kai ko Sardauna bai wani abu, wannan makarantar ta ABU bai ishe ka ba tsakani da Allah? Ko bai komai ba? Ga ABU, ga Teaching Hospital, ga wane ne, ga Kongo, ga Huntuwa, ga Kaduna. Duk wa'annan abu ya ce duk ƴaƴan, kuma a lokacin ƴaƴan shi duk mata ne ma ƴaƴan. Ina fata kun fahimci wannan abun. To mu koma kan karatunmu. Shi wannan abun to kaji sirrin cin nasarar Sayyid wane Sardauna shine har ya zama ya samu wannan daraja din da kake ji ana kowa ma shi, har ma to ake kowa ma sai shi ma Sardaunan waje kaza, Sardaunan ina ne. Mu a nan Zaria ina jin ba mu da Sardauna ko da yake mu ƴaƴan sarakuna ne ta masali ko ba ka ba. Yau to za ka ba, amma ko ina sai kowa sai ringa kurin shi ma Sardauna, Sardauna kaza da kaza. Ina fatan fahimta. In ka je ka duba sarakuna tun a mamarar tarih, ka duba ka gani, sai ka ga sarakunan suka fi kowa cin nasara su ne sarakunan da suka ja malaman kirki kusa da su da gaske kuma ba da nufin lankwama ba. Sai ka ga ma sarakunan suka fi kowa cin wahala da mummunan tarihi su ne suka fi jan tura malamai da faɗa da su. Ka je ka kalli wannan tarihi ka gani. Ina labarin Sarkin Yunfa da suka yaƙi da Sardauna, Shehu Ɗan Fodiyo? Ina suke? Ina su Ma'mun da suka faɗa da su Ahmad bin Hanbali? Ba ta yi masu da kyau ba. Kun fahimci wani abin da haka ku 'yan siyasa da masu mulki, faɗa da malamai ba naku ba ne. Kuma ba ku raba mutane da malamai ba. Ina fatan fahimta. Wannan kuma nufuzi ne, kowa Allah ya bashi nashi. Sai ka tsaya fagen ka shikenan ku wannan abu, sai ka an taimaki mutane a kuma ya tafi daidai. Allah samu dace. Wanda muna gaɗi saboda take-taken da muke gani da wai duk ɗan siyasa ke wai shi ma sai ya zubar da mutuncin malami. Su malaman muna masa nasiha su zama masu taka tsantsan iyakar ƙarshe malam. Allah shi kyauta. To jama'a kun fahimci wannan abun ko? Muna bayan ne inda ke cewa wa kana ulama'u Baghdad idza kahumud duniya. Su ne duniya a lokacin. Sai ce fala Allah tafa bi man fiha min ulama wal mashayikh. Mewa al-Imam Ajuri ya takaita ne a wannan gari Na malamanta da suke a wannan zamani din. Warba ma kana lahu rihilatun fi dabi ilmi lam yarid laha dhikr, amma ta yayi wasu tafiye tafiyan amma ba ambata ba ne. Kun fahimta? Fi mattala'atu alaihi min maraji, kamar da yake faɗa. Lakin ladhi yaj'aluna nughallibu janib adh-dhanni bi adami rihla anna mashayikhahu alladhina waqaftu alaihim tarajumu bi Baghdad makkiyuna kama sayazkuru. Sai ya faɗi gashi nan malaman da ya samu nasa wanda ba 'yan Maka ba, ko duka malaman madiro a garin aka ƙididdige su, sai aga na Makan daga na Bagadazan sai na Maka ne kawai. Allah samu dace. To abu na gaba shine malaman da shi al-Imam al-Ajurri ya karatu a kansu. Wani ga cin wata ɗabi'a kuma da ake shine duk sanda aka ambaci bajinta na wani malami kuma sai ambaci mene? Sai ambaci malamansa, ambaci mene? Ɗalibansa. Dan da shi za a gane kimar wannan malami ɗin. Su waye malaman shi? Za a gane kima kuma su waye wane? Ɗaliban shi. Daga nan za a gane kimar wannan malami ɗin. Jama'an fahimci abin ko? Sannan intaju al-ilmi shi ma sai taimaka a gane waye wannan mutumi ɗin. Allah samu. Da haka su kansu malaman daga baya ƙudama'u da ƙarshe sukan ga mu'jamu ulama'i wani, sai malami ya zauna ya rubuta mu'jamu malamansa, ma'ana wato tarihi da lissafin adadin malaman da ya karatu a karansu. Ga magabata akwai wanda sun rubuta littattafai akan haka, ga malamai na Imam Tabarani ba na manta ba yawan littafi din, ga sunan malamai da nake karatu a wajensu. Kun fahimta? Domin shi karatu kamar ɗa ne da aka haifa, yana so ko ɗa yana so ya gan shi da uba, ko ba haka ba? Idan ya zama baka da malamai to na aka san ka? Ka san wani bala'i ba da yake faruwa. Wasu suna ganin kawan gwanta ne ce ba su da malamai. Ina fatan fahimta. Za ga mutane, yes, za ka iya samun ɗaliban ilimi suna ɓoye identity na malamansu a wannan zamanin muke ciki. Wai me yasa? Saboda yanzu ya yi fice, ya fi ƙarfin malaminsa, shi yanzu shi aka sani, ba a san malam. Idan ya su wani malam, wani ustazu a anguwa ya ce ai wani shi ya fara koya min abin nan alifin bil fataha, a shi ya dan koya min arba'un hadis, sai ga kaman ya zubar da kanshi ne wai. Wannan shine alfaharinka ya dan uwa. Kun fahimta? Wannan shine alfaharinka, wannan da kake renawa din. Dama ai ba inda aka ce dole suka karanta da kai sai sun fika. Ina ka taɓa ganin wani malami da aka haka a ce duk wanda suka karanta da shi duk sun fi shi ilimi? Imam Malik da ya zama Imam Malik, ba akwai malaman shi da yake tabajjiji kuma ya fi su shahara da abin nan ba? Imam Shafi shi ma ba yana da malamai ba? Ba ka ji labarin sai ɗan tsaro kake jin wasu malaman sai an zo a lissafi a tarihi. Ahmad bin Hanbal haka duka malamai suke. Ban da aka ce wai dole sai malaman ka sun fi ka shahara sannan zaka ce eh wani malami na ne. To su wancan suka koya ma wanda suka kai ka shahara ba, su ka danna malanta saboda kai ka zama wani abu kenan a duniya? Wannan masifa ce. Ina fatan fahimta. Malamai na ga tabajjiji suke ɗaliban arziki ko sun zama malamai da wane malami na ne, ko da ko mun kankansa shi a ƙasa, shi ne dai malaminka. Kuma in ka gan shi ko ba ka so ka ce Allah gafarta malam, in dai ɗan arziki ne ɗan halas ne ka ce Allah gafarta malam, ya ce a ku ne dai malamai, ka ce Allah gafarta malam, sai ka ɗan karkace ita 200,000 ka ce malam ai ce fa ne wannan. Ina fatan fahimta. Ina ƙanne na fa ce to wanda ya gama dai sakandare bai samu jami'a ba, to a turo lamba takardar shi, a turo min shi kawai shikenan. Ka je ka nema mai kai kaza kai kaza, raddul jamil, kamar yadda alkhairin da aka yi maka. Amma duk wanda ka samu tur da irin da muke ciki, wai duk wanda ya ciccida wani ya hau sai wannan sai tura tsanin. Haka ake a rayuwa yanzu jama'a. Duk wanda ya ciccida maka lokacin da kake buƙata ko me ka zama har yanzu kana ƙasan shi. Ina fatan fahimta. Da haka ku ringa tabajjiji da malamanku da kuma yi masu addu'a. Yana ga cin ladabi na ilimi malam in kuna karantawa. Ba kana sai a ce fulanu rahimahullahu ta'ala, baka ga Ibn Qayyim da Allah mai fice a cikin ɗaliban Ibn Taymiyyah ba? Cikin su duka ɗaliban suna mai addu'a, amma ba wanda ya kai Ibn Qayyim addu'a ga malamin shi Ibn Taymiyyah. Zai wahala ya rubuta Ibn Taymiyyah bai ce mene ba, amma kowa ya saba. Qaddasallahu ruhahu. Ina fatan fahimta. Wa anara darihahu. Sai ya kamba ma shi mai wannan ambatan. Kuma ko Allah haka ya tarbiyyata mu da Qur'ani jama'a fa. Annabi Ibrahim da yayi abin kirki Allah ya gani sai ya ce salamun ala Ibrahim. Annabi Isa sai ya ce salamun ala ahli Yasin.
Salamun ala Nuhim, salamun, haka Allah ya yaba masu. Sura gaba kuma Allah ke cewa wazkur wasbir ala ma qulu wazkur abdana Dawud ul zal aidi innahu awwab wazkur ibadana Isma'il kaza ul aidi wal absar. Haka Allah ke kiran suna jinjina musu tare da bayinsa ne. To ku kuma mutum ya kyautata kuma sai kuna ƙoƙarin ku danne. Ina fata alhamdulillah ɗaliban makarantar Albani ba su da wannan masifin. Ina fatan fahimta. Yawwa, har ma da runto ana samu. Ko dan aka danganta ga Albanin ana dan samu wani recognition ne, ban sani ba. Ina fatan fahimta. To wasu ma malaman ba wai dan sun fi malaman shahara ba ne. Malaman sun fi shahara, amma wai suna so su ma su sha, dan haka ba su ga danganta kansu ga abin nan ba. A nan wani a Kaduna, Malam Sanusi Gumba, Allah ya kanshi rahama, yake musu ma muna jin shi fa Abubakar muna warware mai matsala fa. A rediyo muna ji muna gani, wai zo ce wai Gumba malamin shi ba ne. To rube mai Sanusi Gumba ce a cikin wannan karatun. Wai Malam Abubakar Gumba malamin sa ba ne. Ina fata mun fahimci wannan abun. Kuma ga ka a gaban ka fa ana maka karatu, kana cewa kaza, ana cewa ka ba haka ba ne, ana koya maka. Ko yana ɗauka sai an zo an koya mai alifin bil fataha shine mutum ya zama malamin sa. Ai wanda ƙar da shi shikenan ya zama malamin ka kawai. Allah shi kyauta. To da mu dage mu ringa sanin abin da muke ciki malam. In ka martaba wani kai sai a martaba ka. Shi suka ce respect dama ai exchangeable menene ake cewa abin nan transaction ne shi ma. Ka ba ni daraja in baka daraja. Idan kai sai Allah maka kai ma. Amma ɗaliban da suke ɓoye sunan malamansu a nan Zaria ne ko a garin Kano ne ko a Bauchi ne, wala su tsoron Allah su gyara. Kuma su san waɗannan malaman nasa suna da rai ko sun mutu suna da haƙoƙi a kansu wallahi. Yawa, waje ku karanta, Allah samu dace. To kun ji malam yake cewa ko wa min khilali dirasatina alkitabi shari'a alladhi huwa akbar wa ahamm kutubi al-Ajurri al-ma'ruf al'ana tubayyinu lana kathrata shuyukhihi alladhina sami'u minhum. Cikin karatun da muke da darasin da muke na wannan littafi na shari'a, wanda shine littafi mafi girma cikin littafan da shi Aljuri rubuta, za mu ƙaru da cewa lalle yana da malamai masu tarin yawa. Haithu balaga adadu marrawa anhu fi hadha kitabi faqat, a wannan littafin kawai adadin wanda ya karatu a wajen su malamansa kenan sun kai 77, mutum 77, malami 77. Ai ba kuɗi ba kusa ba kuwa. To ya kai haka sai ce sami'a min arba'a minhum bi Makka, huɗu ya ji a garin makaratun su, wa baqiyatuhum min ahli Baghdad, amma sauran ƴan ƙasar Bagadaza ne. Ina fata mun fahimci wannan abin. Sai ce wa aktharu a ko illa man lam naqif ala tarjamati minhum fa haula'i la nastati an najzima bi annahu sami'a minhum fi Baghdad qabla intiqalihi ila Makka. Sai dai wanda ba mu da tarjama cikin malaman ba za mu iya cewa ya je a garin Makka ne, Bagadaza ne kafin je Makka ko koya akai, ba za mu iya wannan yanke hukuncin ba. Sai ce wa akthar riwayati an al-Hafiz Abi Bakar Ja'far ibn Muhammad al-Firyabi, mafi yawan ruwayoyin da Ajuri ya samu daga wannan malami ne mai suna al-Firyabi wanda ya mu shekara 301 daidai. Jama'an fahimci wani abun ko? To malam daga nan sai ci gaba da lissafin manya-manyan malaman shi Imam al-Ajurri ga sanan ɗaya bayan ɗaya. Ba za mu ci gaba da kan tasu ba saboda muna so mu ƙare wannan abu insha Allah ta'ala. Allah sa mu dace. Ga sanan sai mutane sai ga ko photocopy sai ku ce ku karanta su, ku ga wannan adadin malaman nasa ga sanan da yawa. Talamizati sai ɗaliban shi al-Imam al-Ajurri, shi ma ɗaliban da suke mashahurai sun bunƙasa a cikin ilimi. Sai malam ke cewa li kasarati marwiyat al-Ajurri an kibar al-huffaz wal a'imma wa tuli umrihi rahimahullahu ta'ala, saboda yawan ruwayoyin da malam Ajuri daga manyan malamai shugabanni da kuma tsawon rayuwa da Allah ya masa, a iz qaraba 80, ya kusa shekara 80 a aksar ko fiye da haka kama ta kaddama. Wal julusi aglaba hadha al-umr al-fasi litadris fi Baghdad, kuma saboda zaman da ya a mafi yawan shekarun nan wajen karantarwa a garin Bagadaza, su mafi Makka kuma da Makka ma'awal muslimi min kulli aqtar al-ard, wanda ke Makka matattara ce ta musulmi ga dukkan ɓangaren ƙasa, kasura talamizuhu, da haka sai ɗaliban sun zama da yawa. Wa wasala ilaihi talabatul ilmi, ɗaliban ilimi suka isa gare shi Min shata aqtaril ard, daga ɓangaren ƙasa ko ina a duniya. Minhum man asbaha min al-huffaz al-mashhurina, cikin su wasu sun zama manya-manyan malamai mahaddata. Qala Ibn Khallikan, Ibn Khallikan yake cewa rawa anhu jama'atu min al-huffaz, jama'a da yawa cikin mahaddata sun rawaito hadisai daga shi al-Imam al-Ajurri. Wa qala adh-Dhahabi ba'da an sar da asma'a ba'da talamizatihi al-mashhurina. Imam adh-Dhahabi kuma yake faɗa bayan ya kwararo wasu cikin ɗalibansa mahaddata shahararru, wa khalqun kathirun min al-hujjaj wal magariba, ya ce da kuma wasu da yawa cikin ɗaliban ilimi, cikin masu aikin hajji da mutanen ƙasashen Maghrib, abin da ya shafi Spain nan Afirka da sauransu. Yace qarquntu bi ihsa'il jami'i talamatihi alladhina warada dhikruhum fil masadid allati italatu alaiha. Yace ya tsaya wajen tattara keke-keken ɗaliban da suka ruwaito ko ambatan su zo a cikin masadir suka gabata, wanda shi malam ya duba zuwa ga cikin su. Wa qad tarjamtu lahu, tarajjamat lahu, kuma an wanda ɗaliban da an masu tarjama, wa sabaqa dhikra, kuma ambatan su ya gabata. Wa liman waqaftu fi tarjamati ala annahu sami min al-Ajurri wa lam yarid fi dhikri tilamati al-Ajurri, wa rattabtum ala huruf al-mu'jam ma'a tarjamatin muktasara liman araftuhum minhum wa hum. Yace na tattara wayannan ɗalibai nasa ga sunan daga cikin su, kuma na ɗan ba da tarjumar wasu daga cikin su. Na farko sai ya ce Ahmad ibn Abdullah ibn Ahmad Abu Nu'aym al-Asbahani. Wannan Abu Nu'aym al-Asbahani yana ga cikin ɗaliban wane? Al-Imam Ajuri, al-Hafiz al-Kabir, muhaddith al-Asr, wanda babban malami ne mahaddaci, malamin hadisin zamanin sa, ya shekara 336. Wa ajaza lahu mashayikh ad-dunya an nifin wa arba'in wa 300, manyan malaman duniya sun mashi ijaza na riwayar littafan hadisi. Walau sittin wa sinina, walahu sittu sinina, a lokacin yana shekara 6 fa. Walahu sittu sinina, yana shekara 6. Qala hu Dhahabi, Dhahabi ya faɗa. Wa qala Khatib al-Baghdadi, wa Khatib al-Baghdadi ke cewa lam ara ahadan atlaqa alai ismul hifz ghayra Abi Nu'aym wa Abi Hazim al-Abdawi, mata fi 20. Yace lam ara ahadan udilqa alai ismul hifz, ban ga mutumin da aka saka masa sunan hifz kuma ya tabbata a gare shi ba, gairu Abi Nu'aym, ba Abi Nu'aym ba, wa Abi Hazim da Abi Hazim. Yace mata fi 20 mimmal Muharram, ya mutu shekara 20 a watan Muharram, shekara ta 430 daidai. Sai ce addahu min talamatul Ajuri, sannan kuma ya lissafa cikin ɗaliban Ajuri. Al-Khatib al-Baghdadi ko fi tarihi hanan, al-Khatib al-Baghdadi ya lissafa wannan malami cikin ɗalibansa a cikin tarihinsa. Wa qala sami'a minhu bi Makka was-Sam'ani fil Ansab wa Yaqutul Hamawi fi Mu'jam al-Buldan. Saka da ya ci gaba da lissafa waɗanda suka ambacewa Abu Nu'aym yana cikin ɗaliban Imam al-Ajurri. To daga garin za gane kima Imam al-Ajurri kenan. In dai Imam Zahabi zai faɗi wannan magana, wanda ka san Zahabi da wato irin zurfin irin ke ci game da auna malaman hadisi, in kana bin tarihinsa da yake Siyar A'lam an-Nubala da tarrewa da ya masa da Tarihul Islam nasa da wanda yake al'ibaran da kuna karanta shi a nan wajen, ina fatan fahimta, za ka san cewa to baya magana, yana ga cikin malaman da Allah ya masu taka tsatsa wajen magana, baya zaƙe wajen yabo, baya zaƙe wajen kushewa. Imamu Hafiz abin nan Ibn Imamu Zahabi, Allah ya wannan baiwa din. To kaji irin yaban da yawa Abu Nu'aym, ɗaya ne daga cikin ɗaliban shi Imamu al-Ajurri. An fahimta ko? To sannan sai kawo wani malami kuma daga cikin ɗalibai wanda ke na abin nan, zan ɗan tsatsakura ne. Na uku ya ce Abul Qasim Khalf ibn Qasim ibn Dabbag al-Azdi al-Andalusi al-Qurtubi. Qala al-Humaydi kana min a'lamin nas bi rijal al-hadith wa aktabihim lahu wa huwa muhaddis al-Andalus fi waqtihi. Yace wannan malami shi yana daga cikin ɗaliban Imam al-Ajurri mai suna Khalf ibn Qasim ibn Dabbag, wanda shine malamin hadisin ƙasar Andalus a wannan zamani nasa, ƙwararren malami ne game da mazajen hadisi, kuma ya fi kowa rubuta malaman hadisi. Ina fatan fahimta, a lokacin shi kenan. Wannan na uku kuma ya ce Abu Muhammad Abraman ibn Umar ibn Nahas الشيخ الإمام الفقيه المحدث الصدوق مسند ديار مصرية التجيبي المصري المالكي البزاز، وأول سماعه وهو ابن 8 سنين.
Ya fara jin karatu wannan malami wajen hadisi yana shekara 8 shi ma. Shi ma kun ji Sheikhul Islam ne shi ma, malamin fiqh, malamin hadisi. An fahimci wani abun ko? Shi ma daga cikin ɗaliban wa Imamul Ajuri. To wanda za mu karanta daga kan shi mu dakata shine Ubaidullah ibn Muhammad ibn Batta al-Ukbari. Ibn Batta shi ma daga cikin ɗaliban Imamul Ajuri, al-Imam al-Qudwa, kai sunan shi malamin hadisi wanda yake al-Qudwa, al-Faqih al-Muhaddis, babban malamin hadisi, malamin fiqh, Sheikhul Iraq, musannif kitab al-Ibanat al-Kubra, wanda shi rubuta littafin al-Ibanat al-Kubra. Qala Khatib: haddathani Abu Hamid ad-Dalawi qala lamma raja Ibn Batta min ar-rihla lazama baitahu 40 sana. Sanda Ibn Batta ya dawo neman ilimi, ya karaɗa duniya neman ilimi. Da wannan muke so mutane su fahimci wani abu fa, shi ilimin da kake ganin neman shi ake, wurjan wurjan ake sanda ake ƙoƙarin noman ilimi. Bayan nan gama ɗalibai suna kasala irin yanzu ba. A yi karatu a tashi wani baba zai nazari, kullum aka zo sai an tuna mai inda aka kwana kullum. To wannan zai gama walagigi ne, bai iya komai ba. Ka gane, zai gama yawace wace ne kawai, shi na zuwa makaranta. In aka shekara 5 a waga ga mai iya ga bai iya komai ba. Allah, hurjan hurjan ake neman ilimi, hana ido bacci, hana sakat, ibadu, yawaita azumi da sauran abubuwa na alkhairi, cire shawagil, ba ruwanka da wannan kayaniya. Da Allah haffa nan duka ajiye masu suma da su kirpto ɗin nan duk su je su rubta da su, amma kai dai a rubta da kai da hadisai mala. Yawa kaga ka cika hadisai a fai ɗinka, shine naka fai ɗin. Kun fahimta? Aka ce to da Ibn Batta ya dawo karatu, ya gama kara duniya, sai ya zauna a gida tsawon shekara 40, lam yura fi suqi, ba gan shi a kasuwa ba. To wannan kuma yana Ibn Batta yana da wani source of income mai ƙarfi kenan, dan babu wallahi dole ya fito. A to kai kuma da ce babu cefane, babu shinkafa, ba manja, ba ashana ma ba ta fito da shi ba. Allah sa mu dace, Allah sa mu dace. Ɗalibai ilimi, Allah kawo muku gata mala. Mu a Najeriya ba a taimakon ɗaliban ilimi ne, ko in ce a Zaria ko? Ya kamata a ce akwai alhazai da suke ware kuɗi saboda ɗaliban ilimi. Me kuke so? Littafai a zo a cika. Allah ji kan Haruna Danja, Allah ji kan shi, gafarta masa, Allah sa ya huta. Shi ne ya so ɗalibai irin wannan a gina labarai tun a lokacin fanshe naira miliyan 5, ko yanzu fa tana da auki miliyan 5. A lokacin ware naira miliyan 5 zai gina labarari da za a cika shi da littafan addinin musulunci, a ware waje da wajen kwana bene, kawai a zo an ga karatu. To amma Allah bai ba shi iko ba, kuma yan Allah bai ba shi iko ba. Allah sa a samu wani bazazzaki wannan zuciyar, ya samu wata hekta guda ɗaya ya ware, ce to na wajen karatu ne kawai malam, a gina labarari, a gina ɗakunan kwana, a gina wajen cin abinci, kai ta sauke tirela shinkafa su ta ci suna karatu su kuma. Ina fata an fahimci wannan abin. Sannan duk wata sai ka kawo ɗan 20,000 20 ka ce a raba a sa pocket money. Au, ya yawa? Allah ji kanku. A'a wallahi da sauran mutane. Allah ba wasa nake ba. To kai malam ɗalibi ga yunwa in ya je zai su kai ci abinci kawai. Ga littafai ya gama, ga kwamfuta, ga zai dadana kawai. Wata kuma an kawo 20,000 an bashi ya aje, ya sa aljihu. Me kake tsammani, ba zai hadda ba wannan? Komai zai yi. Wani ma gaba ɗaya neman kuɗi sai ɓace mai a ƙwaƙwalwar shi.
Malam, makaranta amma za babu wurin zama kenan.
A ai malam, in aka ce Qur'ani da hadisi da wasu ba su zo ba. Da boko ce aka baka shi ka ce to ba wajen zama. Amma tunda Qur'ani da hadisi da fiqh za a yi da lugal Arabiya, ba kowa zai je ba.
Malam, haka kake gani.
Kowa zai je?
Haka dai kake gani ga wata malam.
Anya ko malam?
Ai cika za ta yi, malam.
Nan fa ba ko sisi ake ansa ba, kaga mutane ba zo ba.
Wasu daman, malam, suna neman wanda zai tallafa musu.
Ba fa certificate fa. Ba certificate.
Shikenan. Wannan pocket money ɗin ma.
Allah kyauta.
Ballantana abincin da za a ci.
Allah shi kyauta. To kaga wallahi da ana kuɗi zan yi haka din, su zo din su tarin. Ba sai in zaɓa ba kenan, sai an interview. Kai daga na kake? A muji asalinka. Su babban ɗan iska ne sai mu ce to akwai naku irin wajen can. Ina ba ta fahimta. Allah dai samu dace. To kun ga sai aka ce ya zauna wallahi ibn fatiran illa fi idin kai.
Kuma ba a gan shi yana cin abinci da rana ba sai a sallar Idi. Wa kana ammaran bil ma'rufi. Ibn Battah kasance mutum mai yin umarni da abu mai kyau ne. Ba yanda zai ga wani abu mai kyau bai umarni ba, wani kuyi kaza, ya tashi a masallaci bayan asuba ya karanta iye wannan, yana ta wa'azi. Aka ce walam yablughu khabar munkarin illa gayyarahu. Ba yadda aka mai labarin wani mummunan aiki ba ce sai ya tashi ya canza shi, imma da bakinsa, imma da wa'azinsa, imma sai dai ya tashi wa'azi akan munkari, ba irin wanda suke shiru ba ne. Kun fahimci wani abun ko? Aka ce kana mauludu sanata 400. Gashi nan, Allah sa mu dace. To za mu kwana a nan wajen insha Allah ta'ala. Ƙarshen tuka tuka tik shine a gurguje game da tarihin shi Imam Ajuri, littafansa kuma da sakafa sun riga mun kanta ta a baya. Ina fatan fahimci wani abun. Abin da rigin Allah kan mako na gaba sai mu tashi a karatunmu a littafan da aka danganta masa wanda ba nashi ba ne. Su wannan fisha za mu bi su suma, sai matsayin shi a ilmance, wanda ko da ganin muka tsaba mu ƙara kuma ba wannan ya irin matsayin shi na ilimi ya riga bayyana ga mutane ta hanyar malamansa da ɗalibansa da intaju al'ilmi, littafan da ya rubuta da karantawa da yi. Ina fatan fahimta. Game da aƙidarsa kuma kowa ya san aƙida ce salafiya, ba aƙida ce ta mutafalsifa ba. Mazhabar shi kuma za mu karanta cewa mazhabinsa bai da wata mazhaba za ka iyakance cewa shi ɗan mazhaba kaza ne. Allah samu dace. Ina so dai a karatu zuwa bi a ce mun gama da mene wannan muqaddima, sai mu shiga asalin doron littafi din insha Allah ta'ala. Abin da muka faɗa dai Allah ka ba mu lada, kurakurai da muka Allah ka yafe mana. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bi baina baina ma'asatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bi jannataka, wa min al-yaqin ma tuhawwinu bi alaina masa'ib ad-dunya, wa mat'ina Allahumma bi asma'ina wa absarina quwwatina ma ahaytana, waj'alhu waritha minna waj'al tha'rana ala man zalamana, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام.